Ga fili.
Ga mai doki.
Ga mai doki. Yau muna kashi na 16.
Ƙwarai kuwa.
Kuma yau Sahihu Muslim shi za mu mangara.
Na'am.
Abinda wannan shiri yake ɗauke da shi hadisai ne guda 100, kada a manta. Kamar yadda muke kawo hadisan da suka saba wa ayoyin Ƙur'ani, tunda su Bukhari da Muslim da suka rubuta hadisan nan ba annabawa ba ne, ba sahabbai ba ne, ba su ma taɓa ganin sahabi ba, kai ba sahabi ba. Tabi'i ma wanda ya ga sahabi ba su taɓa ganin shi ba. Kawai su ne suka yi shawara suka rubuce rubucen su, to dole su samu kuskure kuwa. Duk abin da ya taɓa mutuncin Annabi ko ya karyata ayar Qur'ani ko ya kawo ta'addanci, mun san bai cikin tsarin Annabi Muhammad. Qur'anin da Annabi ya kawo ba wannan ciki.
Gaskiya ne.
Saboda haka da mun ga wannan abin sai mu cire, mu ce wannan mun ban mashi kayan shi.
Insha Allah.
To yanzu tun da hadisai ne guda 100 za mu kawo, kowane hadisi za mu kawo ayar da ya karyata, sannan kuma za mu ce ku da kuka ce fassara Ƙur'ani suke yi, to ku kawo ayar da wannan hadisin ya fassara. Yanzu a cikin Sahihu Muslim abinda hadisin yake cewa, wai nan gaba Ka'aba wannan, wai wani mutum ne zai zo mai siraran kwamri daga ƙasar Ethiopia, zai je ya rusa wannan Ka'aba, ya zama shikenan babu Ka'aba, kowa ya kama harkar shi, ba sauran wani musulmi, Ka'aba kanta an rushe ta.
To.
Daga nan wai ƙasar Ethiopia za a samu mutumin.
Daga nan Afirka.
Kuma kwamrin shi an ce sirara ne, an ba da misali shi, wai manzo Allah ya faɗi, ya ce wai shi zai je ya rusa wannan Ka'aba, shikenan ya zama babu sauran musulmi, kwata kwata musulmi ya ƙare.
To.
Hmm? Shi yasa za mu bi hadisin mu gani ina Sahihu Muslim din.
Gashi.
Ki koshi mana. A ɗaga shi. Ga Sahihu Muslim. Wato aljuzu'u sani, juz'i na biyu, hadisi na 2909. An Abi Hurairata qal, daga Abu Huraira qala ya ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya ce, yukharribul ka'bata zussuwaiqaini min al-Habasha. Wai wanda zai zo ya rusa Ka'aba wani mutum ne wanda ke da siraran kwamri. Kaga ai an ce aswaiqaini tasgiri ne, wato yan fitsi yan ƙanana su kwamrukan shi. Shi zai zo wai daga Habasha. Habasha shine nan Ethiopia.
Ƙwarai kuwa.
Wai zai zo ya rushe wannan Ka'aba, ya zama babu sauran wannan musulmi, Ka'aba kanta an rushe ta, an fasa, babu ita, an fasa musulunci a duniya. Wai wannan mutumin shi zai zo ya rusa Ka'aba. Duk yawan musulmin da ke duniya su ƙyale shi a samun ido ya zo rusa Ka'aba, kuma an ce kwamrin shi yan ƙanana ne.
Su ƙyale shi.
Eh? Shi kuma Allah ce wannan hadisi ya karyata Qur'ani, don Qur'ani ta yi wallahu mutimmun.
Wallahu mutimmu nurahu walau kariha al-kafirun.
Allah ce tashin alkiyama hasken addinin musulunci sai ya kai tashin alkiyama, walau karihal kafiruna, ko da kafirai ba sa so.
Gaskiya ne.
Kuma Ka'aba a ce wani ya zo ya rusa Ka'aba, a'a, wannan labari ne. Fihi ayatun bayyana.
Fihi ayatun bayyinatun maqamu Ibrahim wa man dakhalahu kana amina.
Wa Ka'aba wa man dakhalahu, duk wanda ya je wannan wurin yana ibada, kana aminan, aminan min al-khawfi kenan, amintacce ne, bai tunanin wani ya kawo mashi hari.
Gaskiya ne.
Ba wai magana ita Ka'aba kanta dungurum a zo a ce wai an rushe ta gabaki ɗaya. Suratul Qasas aya ta 57, wa qalu inna tabi'il huda ma.
وقالوا إن نتبع الهدى معك نتخطف من أرضنا.
Awalam numakkin.
أولم نمكن لهم حرما آمنا تجبى إليه ثمرات كل شيء رزقا من لدنا ولكن أكثرهم لا يعلمون.
Walakinna akasarahum Kaji alama gidan bakwai kenan, walakin na akasarahum la ya'lamuna tara, amma walakin na akasaran nasu la ya'lamuna shi kuma 11. Wannan tara bazzin, wancan kuma yaƙin.
Gaskiya ne.
Na fata an gane. Kenan haraman aminan muke nema a nan, shine muhallin shahid. Haraman aminan, me yasa ake kiran shi harami kuma aminan? Wato inda in ka je baka tunanin wani ya kawo maka hari.
Ƙwarai kuwa.
Ba wai magana kai ka tadda wai Ka'aba wai an rushe ta babu wurin ba kwata kwata. Ya kamata ma in za ku yi magana ku riƙa magana wadda ta yi kama da hankali.
Gaskiya ne.
Awalam yara wannan ja'alna harama. Kai nake ji.
أولم يروا أنا جعلنا حرما آمنا ويتخطف الناس من حولهم.
Suratul Ankabuti mana aya 67 nan kuma mana haraman aminan aka ƙara maimaitawa. Wato amintaccen wuri. Da haka ɗakin Ka'aba haƙura yanzu rusa ɗakin Ka'aba duk girman shi, da Allah ya kamata a ce Muslim ne zai ba mu labari, Allah ba zai faɗa mana Qur'ani ba.
Ƙwarai kuwa, wannan gaskiya ne.
Ka'aba fa.
Ja'ala Allahu al-ka'bata al-bayt al-haram.
جعل الله الكعبة البيت الحرام قياما للناس والشهر الحرام والهدي والقلائد.
Ya isa. Ja'ala Allahu al-ka'bata al-bayt al-harama. Me yasa ake kiranta harami ne? Saboda kariya, alfarma ta kariya da Allah ya ba ɗakin Ka'aba.
Gaskiya ne.
Kuma zan tambaye ku, wannan hadisi wani sako yake bada? Cewa nan gaba za a samu wani mutum mai siraran kwamri, yan kwamurkan shi yan ƙanana, zai tashi daga ƙasar Ethiopia ya je ya rusa ɗakin Ka'aba ya zama kwata-kwata babu shi. Kuma sai kuka ce wannan abun a Musulmi yake, kuma kun ce hadisin nan shi ma wahayi ne, kuma a rasa wannan labari kwata-kwata a Qur'ani, duk girman labarin nan.
Ko mishi mishin shi ma ba.
Mishi mishin alamar shi babu. Kuma ga yaman me yake karantarwa yanzu wannan hadisin? Me yake karantarwa? Me ya koya? Sallah ya koya, ko azumi, ko zakka, ko kyautata ma iyaye, ko wani abu ya koyar na tarbiyya? Ga yaman abin da ya koyar.
Babu ko da.
Kuma duk tanadin da musulmi suka taɓa yi a duniya, me ya amfanin shi inda wani mai yan kwamurka zai zo ya rusa ɗakin Ka'aba?
Ƙwarai ku.
Wa a'iddu lahum mastata'tum.
وأعدوا لهم ما استطعتم من قوة ومن رباط الخيل ترهبون به عدو الله وعدوكم.
ترهبون. Ya isa, ƙara mashi wata aya dan Allah. Walan yaj'al Allahu lil kafirin.
ولن يجعل الله للكافرين على المؤمنين سبيلا.
Ya za a ce wai shikenan an rinjaye al'ummar musulmi har an je an rusa Ka'aba, shikenan magana ta ƙare, kuma har ai ishara a ce wai daga Habasha yake? Kuma ga al'umma nan, ƙasar Habashan nan shine Ethiopia, ga ana ta musulunta a ƙasar.
Ƙwarai ku.
Ni duk girman labarin abin da ya ban haushi, to ina yake a Qur'ani? Ba shi a Qur'ani, sai wani ne Muslim bin Hajjaj shi zai bada wannan labari. Annabi ya zo ya gama rayuwa bai faɗi wannan abu a Qur'ani ba, sahabban shi ba wanda ya faɗi. Kawai shikenan sai wani mutum a ƙarshen zamani. Shi wa Muslim, Bukhari ma ya girmai.
Gaskiya ne.
Muslim bin Hajjaj ba, shi almajiri ne na Bukhari. Dan zarɓaɓɓiya shine shi ya zo ya kawo wannan labarin. To wannan labari babu shi cikin Qur'ani, kuma ya rusa waɗannan ayoyi. Amma abu ɗaya muke nema wurin ku, ku kawo ayar da wannan hadisin ya fassara. Ina yana daga cikin hadisan da su ma sun fara jin kunyar jawo su. Dan irin wannan hadisin yanzu na tabbata wallahi cikin masu ƙarya sannan aka zo da wannan hadisin yanzu, in zai karanta shi sai ya dudduba ya ga yaya ba irin mu.
Gaskiya ne. Ƙwarai ku.
Wallahi sai dai a kashe kyamara.
Gaskiya ne.
Dan in ya sake ya ɗauke shi aka yi posting na gani, ya san sauran. Wallahi lati. Ai kwanan nan akwai wani nan da ke Abuja. Ya ɗauko wani dogon magana, yana faro labarin ya ce kai, ya ce "Mm, mm." Ya ce a bari kada wannan mutumin na Katsina, ka wannan mutumin na Katsina ya gani. Allah ya sauri ya ce kai, kai ya gani wannan magana a wuce ta. Wallahi lati. Yanzu in gaskiya ce, akwai wata ayar Qur'ani da zan yi shakka fassarawa? Saboda an san shiri ne kawai.
Gaskiya ne.
Saboda haka wannan labarin babu shi cikin Qur'ani, amma in kun ce akwai, to ku kawo ayar da wannan abun ya fassara, shine kawai magana. Alaramma.
Alhaji.
Ƙarshen son zuciya na duniya shine masu ƙarya sunna. Su ma fa yanzu suna halattawa, suna haramtawa.
Ƙwarai.
Duk abun da suke so to sai sun san yadda suka zo suka halatta shi, abun da ba su so kuma za su haramta shi. Yanzu idan ka bi magana wannan zabaya mai kukan ƙarya a baya, in ka ji wata magana da ya akan abu mai alaƙa da siyasa, yanzu kuma da ya zo yana son ya yi ta, kawai sai ya neman mata ayoyinta da hadisanta. Ce inna lillahi wa inna ilaihi. Saurara ka ji da Allah, ka ji magana da ka ji ta yanzu, saurara ka ji.
Du'at, wato full time du'at, masu da'awa na full time, wanda mutum bai da aiki daman sai karantar da musulunci da wa'azi, waɗanda suka yi fice a cikin al'umma, gaskiya ba na goyon bayan a riƙa ba su political appointment na siyasa, don cutar da musulunci ake yi. Idan kana yi wa mai mulki nasiha yana jinka a matsayin akara makalla, ran da ya baka commissioner ko advisor ko director ko kaza ko kaza, daga ranar ka zama yaransa. Idan shek yake cewa ya imam, sai ya juya ce maka garbati garbati, haka zai maka. Saboda me? Yanzu kai yaronsa ne.
Wannan kaga tsohon alkawari kenan ko sadda yana suka abun. To yanzu kuma da yake so ya nema musu ayoyi da hadisai da komai, ya tada seti, ya ma yi tsarin da ba ya ba da kuɗi ba. Akwai bayanan da ya wanda ya nuna kawai aljanna za ka yi in dai ka zaɓi ire-iren su mutanen kirki, ba ya ba da kuɗi ba. Yanzu yana da tsari na bayani, bari ka ji.
Zuwa ga 'yan uwa da Allah ta'ala ya jarrabe su da samun daman shiga cikin ko officials da suke zaɓe ko delegates ko kuma waɗanda suke takara a matakai da dama na siyasa. Da duk wanda ya samu kansa a cikin wannan hali, musamman mai zaɓen 'yan takara wanda su suke zaɓen Jama'ar da za a gabatar da su gaba don talakawa su samu ikon zaɓen shugabanni na ƙwarai, akwai nauyi mai girma a kansu, musamman su delegates da kuma waɗanda suke officials da suke da haƙƙin zaɓe. Kada mu manta da cewa nauyin da ke kansu, idan suka yi aiki da shi a yadda ya dace, suka zaɓi shugabanni wanda suke adalai, masu riƙon amana, waɗanda suke kwatanta gaskiya, waɗanda suka san shugabanci, kuma wanda tsakaninsu da Allah muke ga yake da kyau, babu ko kokwanto wannan aikin yana iya kai su zuwa ga aljanna. Kada mu manta ga aya a cikin Suratul Nahl, aya ta 97, da Allah Ta'ala ya ce: "Man amila salihan min zakarin aw untha wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan tayyiba wa lanajziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun." Cewa dukkan wanda ya aikata aiki na kware, namiji ko mace, yana mumini ko mumina. Ibnu Abbas, Allah ya kara masa yadda, ya ce dukkan wani aiki da yake na nagarta, ko taimakon masu nagarta, ko promoting nagarta, ya shiga cikin wannan. Duk wanda ya wannan, Allah Ta'ala ya ce dalilin wannan aiki za mu rayar da shi rayuwa mai daɗi a duniya. Ashe ba kuɗin da ake ba wa mutum lokacin zaɓe ne yake ba shi rayuwa mai daɗi ba, yin abin da Allah Ta'ala yake so yake ba da rayuwa mai daɗi, kuma gobe kiyama Allah ya ce zai kai shi aljanna.
Dan kai daɗe, ka dai nemi kuɗi sosai.
Gaskiya.
Wannan bayanin da ya su gamsu, na tabbatar maka. To, maganar da muke shine wai haramta. Can ya kawo dalilan shi na haramtawa, yanzu kuma da ya zama yana son abin kawai sai kuma ya halatta shi. Kuma shi ma ya nemo mashi ayoyi da hadisai ya halatta abin shi. Ka taba ganin son zuciya irin wannan? Kawai duk abin da ba su so, su son ransu shi suke bautata mawa.
Ƙwarai kuwa.
Araita man ittakhadha
أرأيت من اتخذ إلهه هواه.
Afa anta
أفأنت تكون عليه وكيلا.
Ala mashi mai fajasiya, afaraita.
أفرأيت من اتخذ إلهه هواه وأضله الله على علم.
Ya isa Alaramma, ka saurara ka ji. Sai Allah ce kaga wanda ya zama son zuciyar shi kawai shine Allah shi. Kaga yanzu wannan abin da yake so a ran shi kawai yana iya halatta wannan abu.
Ƙwarai kuwa.
Abin da bai so kuma yana iya haramta shi. Saboda haka yanzu halattawai da haramtawai hannun shi suke, da ya ga dama in bai son abu kawai sai ya kawo hadisai da ayoyi ya ce haram ne.
Ƙwarai kuwa.
In yana so kuma sai ya nemo ayoyi da hadisai. Yanzu kaga sadda bai son siyasa ya haramta ta, sadda kuma yake so fa ya dawo ya halatta abin shi. Kai, Allah, Allah sauƙaƙe, Allah shi kare mu da masu kare sunna.
Amin.
Allah ramma.
Alhaji.
Sun bangaru.
Sun mangaru.
To, maganar da ke gabanmu, zaɓe muke tunkara.
Ƙwarai kuwa.
Sai ƙara jawo hankulan mutane a kan yankan katin zaɓe ga duk wanda ya zama ya kai shekara 18, kada ya sakaci, lokaci ne.
18. Ƙwarai kuwa.
Ta wannan hanyar ce za mu iya kawo ma ƙasarmu ci gaba. Ta wannan hanyar ce za a iya zaɓen nagartattun mutane. Duk irin yadda kake ƙaunan mutum a siyasance, faɗi da baki ba shi ba ne.
Ƙwarai kuwa.
Kaga ƙuri'an nan da zaka je ka ɗauka ka jefa mashi, to wannan shine ƙauna.
Haka ne.
Duk yadda ka nuna kana ƙaunar shi, duk wanda kai surutu, kai maganganu, kila ma kai gardan dami da wasu, to ba soyayya ta zahiri irin ka ɗauki ƙuri'a ka je ka jefa masa. Saboda haka muna jawo hankali ga dukkan al'umma inda suke su yi ƙoƙari su yanki wannan kati na zaɓe. Duk wanda ya zama nasa ya samu matsala, ya ƙoƙari ya je ya gyara. Ko wanda ya zama zai yi canji, zai canza unguwa, ya tashi daga wani wuri zuwa wani wuri, ya je ya sake gyarawa. Ko ya yi canjin rumfa, ko da gari ɗaya yake, ya yi ƙoƙari ya je ya gyara. Ko nashi ya zama rubutun shi ya goge, ko kuma an yi kuskure wajen sa sunan shi a can baya, ko kuma ɓangaren shekaru an yi kuskure, duka akwai dama yanzu da aka ba da zaka je ka gyara wannan katin zaɓe. Saboda haka kada mu yi sakaci. Abin da muke fata nan gaba, duk ƙasashen duniya da muke gani suna burge mu, muna sha'awar mu je can mu buɗe ido, to so muke zama ƙasar mu an inganta ta, ta gyaru, ayyukan yi sun samu, tsaro ya samu, ƙasar mu ta dawo abun buga misali a duniya. Wannan shine abin da muke fata. To kuma hanyar da za mu yi wannan abu shine ɓangaren jefa wannan ƙuri'a.
Gaskiya ne.
Al'ummomin da kuke so ku sani, in kuka zaɓe su kuma ba zuwa za ku yi ku tare ku kama yi masu maula ba, za ku ba su dama ne. Alƙawuran da suka ɗaukan maku, za mu yi maku kaza, za mu yi maku kaza. To wannan alƙawari, in kuna da wasu buƙatu a garin ku, ku zo ku zauna da su a yi a rubuce. In kuma a bakin ne ma, su zo su faɗa a saurara, shikenan. Idan lokaci ya ba su cika wannan alƙawari ba, kuna da damar canza su.
Ƙwarai kuwa.
Ina fata an gane. Da haka in an zaɓi 'yan takara, ba cika su za a yi da maula ba, su kuma da za a zaɓa su tabbatar sun cika wannan alkawari. Tun da ba su ba ku komi kuka ansa ba, to kuna da dama in lokaci yayi ba su cika alkawarin ba, ku ce mu ba mu son ku. Ina fata an gane.
Ƙwarai kuwa.
Muna jawo hankali a ba wannan abu muhimmanci sosai. Shine damar da gare mu ta ciyar da ƙasar mu gaba.
Muna fata Allah ya taimake mu.
Amin.
Allah ya ƙara mana nasara.
Amin.
Ya ƙaro mana taimako.
Amin.